Idan kuka duba wannan littafin Al-Lahzatul Akhira na Dr. Muhammad Sawi, ya ce akwai wani bawan Allah a garin Riyadh, a ƙasar Saudiya, a garin Riyadh, wani bawan Allah sai kalli wani matashi yana cikin motansa. Wannan bawan Allah sai kalli wani matashi yana bin wata wato yarinya, yana bin wata budurwa, yana wato yi mata gazal, wato wai yana neman ta, yana bibiyar ta, yana faɗa mata kalamai na soyayya da waye, yana gazal ɗinta. So wannan bawan Allah yana cikin motarsa, ya ce da ya kalli wannan matashin yana bin wannan yarinya ɗin, ya ce sai zuciyarsa ya ce masa, tashi ka je ka yi wannan yaron wa'azi da nasiha, je ka masa wa'azi da nasiha. Ya ce sai wani abu kuma ya ce masa, kakka tafi, ƙyale sa, ka je ma zai ci mutuncin ka, ya zazzage ka ne. Ya ce wani abu na cewa ya je wa wannan matashin wa'azi da nasiha, wani zuciya na ce kada ya tafi. Ya ce daga ƙarshe dai sai ya jure, ya dage, sai ya tashi, wato ya kashe motarsa, ya fita daga motarsa, sai je samu wannan matashin. Ya ce yana fitowa sai ita yarinyar sai ta gudu, ita yarinyar sai ta gudu, ta ɗauka hizba ne, sai ta gudu. Shi kuma wannan matashin sai tsaya yana zazzare ido, sai ce masa, kaka tsorata, ni ba hizba ba ne, kuma ni ba ɗan sanda ba ne. Ya ce kawai dai na ga kana ta bin wannan yarinyar ne, kana faɗa mata su kalamai da waye, to shi yasa nace bari han tsaye maka nasiha. Ya ce masa, ka ji tsoron Allah. Ya faɗa masa wasu kalmomi, kalmomi wato masu a ratsa zukata. Wallahi kan ka ce komai, wannan matashin ashe da alheri a cikin zuciyarsa. Ko sai matashin ne fashe da kuka, ya fashe da kuka. Wallahi da ya ji kalmomin da aka faɗa masa, aya da hadisai da nasiha masu jan hankali, kawai sai matashin ya fashe da kuka. Ashe mutumin kirki ne, dama shaidan ne ya ruɗe sa. Kawai sai ya ce insha Allah ya tuba, ya daina irin wannan mummunan aiki din. To sai wannan bawan Allah ya ce sai suka yi mubadala na lamba. Ya ce sai na ɗauki lamban wannan matashin, shi ma matashin sai ya ɗauki lamba na, muka yi mubadala na lamban waya. Ya ce to bayan sati 2, ya ce bayan sati 2 na sa hannuna a juhuna, ya ce sai na fito da takardar da lamban wannan matashin yake. Ya ce sai na kira wannan matashin, sai na ce, kai ka gane ni? Bayan an salama na ce, ka gane ni kuwa? Ya ce, ya za a yi ban gane ka ba? Ya za a yi ban gane wannan sautin ba? Ya ce sautin da ya nuna mini hanyar Allah, sautin da ya haskaka min rayuwa na, sautin da ya sa na tuba na daina saƙon Allah, ce a ba zan gane wannan sautin ba. Sai ya ce suka tattauna da shi, sai ya ce masa, ina so in kawo maka ziyara. Wannan mutum ya ce wa wannan matashin, ina so in kawo maka ziyara gidanku. Sai ya faɗa masa unwan ɗin gidansu, ya faɗa masa lambar gidansu da anguwa da komai. Ya ce to in Allah ya da yau bayan la'asar zan zo gidanku. Ya ce ina jiranka. To shi wannan bawan Allah ya ce bayan la'asar, wallahi sai ya baƙi, sai ya baƙi, sai suka shagaltar da shi, ya makara bai tafi wajen wannan matashin ba. Ya ce to bayan baƙi sun watse sun tafi, sai wani abu ya ce masa kai ya zauna ya bari daga baya su sa wani lokaci na daban sai tafi wajen wannan matashin. Sai wani zuciya kuma ya ce masa, a tun da kai alkawari ka je ka cika alkawarinka, ka je ka cika alkawarinka, ka tafi wajensa ka gaya masa uzurinka, wasu baƙi ne suka zo suka shagaltar da kai haka makara. Wannan bawan Allah ya ce yana tafiya gidan wannan, wato wa'annan matasa, ya tafi gidansu, ya ce ƙunƙusa ƙofa, sai ga baban wannan matashin ya fito, sai ga mahaifin wannan matashin ya fito. Sai wannan bawan Allah ya ce, a ina neman waine waine ne, ya faɗi sunan wannan matashin. Ya ce sai kalli uban yaron na kallonsa kallo na mamaki, uban yaron na masa kallon mamaki. Ya ce wa kake nema? Ce ina neman matashi waine waine. Ya ce ni ne mahaifi. Sai ce to shi nake so in gani. Sai babarsa ya ce masa, Allah sarki, ai ɗana Allah ta'ala ya masa rasuwa yau yau ɗinnan. Shi wani bawan Allah ya ɗauka wasa mahaifin yake masa, sai ce a'a, mun fa waya da shi yau da safe, nace masa zan zo da la'asar, yau da safe mun waya da shi lafiya lau. Mahaifin sai ce wallahi lafiyar lau da safe. Ya ce mun tafi sallar azahar mun dawo, sai ya tafi ɗakin sai ya kwanta zai kailula zai baccin rana. Ya ce bayan ya kwanta da bacci kamar hawa ɗaya, sai aka je aka tashe sa domin ya zo ya ci abincin rana. Ana zuwa tashinsa wallahi aka samu ya mutu, gawarsa ne a kwance a gado. Allahu akbar. Sai mahaifinsa ya ƙulla, mahaifinsa ya ce wato ɗana da ba ruwarsa da Allah, ɗana da ya nisanci Allah, ɗana da saɓon Allah yake, yace baya sallah. Yace wallahi sati biyun nan da suka wuce Sai ga ɗana ya shiryu, ya koma kan tafarkin Allah, ya koma mutumin kirki salihi. Uban ya ce wallahi shi yake tashi mu tafiya sallan asubahi. Ya ce ga karatun Alkur'ani, ga salatin Annabi, ga istighfari, ga zama a masallaci, ga kaza kaza, ayyukan alheri. Sati biyun da suka wuce zama mutumin kirki. Wallahi yau bayan an sallan azahar ya je ya kwanta bacci, kawai muka je tashinsa sai aka samu ya mutu. La ilaha illallah. Sai uban ya ce, ko kai ne wanda kai masa wa'azi ya zo ya ba mu labari cewa wani ya masa wa'azi shine dalilin shiryarsa? Ya ce wallahi ni ne masa wa'azi, yau da safin nan mu yi magana da shi akan zan zo mu gana da shi, mu gaisa, mu yi zumunci, shine kuma na ji wannan labarin ya mutu. Uban ya ce wallahi ya mutu. Sai uban ya tashi ya sumbanci kan wannan bawan Allah, ya ce bawan Allah, na gode maka, ka kuɓutar da ɗana daga wutan jahannama, ka kuɓutar da ɗana daga wato abin da yake kai da na sabon Allah, yanzu ya zo ya mutu akan alheri. Muna kyautata masa zaton cewa insha Allah ya yi kyakkyawan ƙarshe. Don haka matasa, ka tsaya ka koma zuwa ga Allah, sabon Allah nan ka take biriki. Wato wahayin da shaidan yake maka cewa wai da sauran lokaci, kada ka saurare sa, saboda shaidan na so ka mutu ne akan sabon Allah. Ce makan da yake wai sai ka yi aure tukunna ka tuba ka koma zuwa ga Allah, yaudaran ka yake yi. Mai yiwuwa ba za ka yi auren ba, za ka mutu. Ce makan da yake yi ka bari sai ka tsufa tukunna ka tuba ka koma zuwa ga Allah, yaudarar ka yake yi. Hudu ba ne na shaidan, so yake wallahi ka mutu ka yi mummunan ƙarshe. Mai yiwuwa ba lallai ka tsufa ba. Muna fata Ubangiji Allah ja kwanar mu akan yi masa biyayya da da'a, amma kakka yarda da huduban shedan ya dinga maka taswif, ya ce ai sai ka za tukun ka tuba, ka bari sai Ramadana ya zo, a ka bari sai ka tsufa tukunna, a ka bari sai ka samu kuɗi tukunna, ka bari sai ka tsufa tukunna, ka bari kaza kaza. Huduba ne na shedan. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mu tuba ga baki ɗaya, mu koma zuwa ga Allah saboda mu samu babban rabo. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe.